Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi muku barka da zuwa tashanmu mai albarka mai suna Fadar Asraru TV, domin samun ingantattun bidiyon mu masu ƙayatarwa da kuma albarka, kaman na asararu da na koyon ramli, domin ci gaba da kawo muku su yadda ya dace. To ku yi subscribe da like da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau za mu tashi karatunmu mataki na 12 a ɓangaren Bazdahu. Shi wannan babin a nan ne za mu gane taurari na ramlu da muke rayuwa a ciki. Ma'ana taurari ne wanda za su yi bayani akan ranaku da muke rayuwa a ciki. Su ne kamar burjai, wato burji kenan, sa'a da ranaku na haihuwar dukkanin halitta. Ma'ana dai ranaku guda bakwai ne na sati da muke rayuwa a cikinsu. Taurarin ranar Lahadi shine ranar Shamsu ko Shamas. Su ne ga su kamar haka: Nasaratul Karija, tauraron gidan tara, sannan da Ƙali Dakili, tauraron gidan 15. Sannan ranar Litini shine ranar Ƙamar, shine ake kiransa da ranar Ƙamar. Yana da tauraron Bayada, tauraron gidan huɗu, sannan yana da tauraron Ɗariƙi, tauraron gidan biyar. Sannan ranar Talata ita ce ranar Marika. To tana taurari biyu ita ma, tana da Kausaji, tauraron gidan ɗaya, sannan tana da Humra, tauraron gidan bakwai. Sannan ranar Laraba shine ranar Uɗarid, wasu na kiran Uɗaridu, shi ma yana taurari biyu, yana da Ijtima'i, tauraron gidan 11, sannan yana da Jama'a, tauraron gidan 16. Sai ranar Alhamis ita ce ranar Mushtari, tana da taurari biyu ita ma, tana da Rahika, tauraron gidan biyu, sannan tana da Rayatul Farhi, tauraron gidan bakwai. Sannan sai ranar Juma'a ita ce ake ce ma ranar Zahara ko Zaharatu. Ita ma tana taurari biyu, tana da Nasaratul Dakila, tauraron gidan 12, sannan tana da Naƙiyar Hadi, tauraron gidan 14. Sai ranar Asabar, ita kuma rana ce ta Zuhal. Ita kuma tana taurari guda huɗu kamar haka: tana da Inkisu, tauraron gidan takwas, tana da Ƙabla Karija, tauraron gidan shida, tana da Iskafi, tauraron gidan 10, tana da Sa'idi, tauraron gidan 13. To waɗannan ana amfani da su ne wurin ranaku, sunayen ranaku ne da taurari. Idan lamiri ya kama su zai ba da ranar da abu ya faru ko kuma abu zai faru ko kuma abu da ake ciki yanzu, kamar Autadu. Kaga Autadu su ne ranar da ake ciki. Sannan akwai Sawaƙit, sannan akwai Zawa'id kuma. To wato kama akwai present tense, abun da ake ciki yanzu, da past tense, da abun da zai faru gobe, da kuma abun da ya riga ya faru ya wuce. To alhamdulillah, karatunmu kenan mataki na 12. Allah ya sa mana hannu alfarma Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam.
Layin farko ya zama shi ne mai tsawo kamar yadda muka ce. Na